Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Ƙasar Burtaniya ba za ta sa baki a zaɓen Najeriya ba a shekara ta 2023, in ji wakiliyar Burtaniya. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labarin. Burtaniya ta bayyana matsayarta game da zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa nan ba da jimawa ba, ta kuma faɗi abin da za ta yi. Wakiliyar Burtaniya a Najeriya ta kai ziyara jihar Kebbi, ta bayyana irin jin daɗinta game da ganin kyawun jihar. Burtaniya ta yi godiya ga dukkan 'yan Najeriya da suka miƙa saƙon ta'aziyyar mutuwar Sarauniya Queen Elizabeth. Ƙasar Burtaniya ta ba 'yan Najeriya tabbacin cewa ba za ta tsoma baki a lamuran zaɓe mai zuwa ba na shekara ta 2023. Babbar kwamishiniyar Burtaniya a Najeriya, Mrs. Caroline Lenschink, ta bayyana hakan, yadda ta ce Burtaniya za ta tsaya tsaka-tsaki a lokacin zaɓukan. Ta kuma bayyana hakan ne a birnin Kebbi ta jihar Kebbi a wata tattaunawa da manema labarai da jaridar Leadership ta rawaito. Ta ce abin da Burtaniya ke sa ido a kai ba komai ba ne face zaɓe na adalci da gaskiya da zai kai ga miƙa mulki ga wanda ya dace. Ta kuma bayyana cewa Burtaniya na ƙaunar dimokuraɗiyya kuma tana jin daɗin yadda ake dimokuraɗiyya a ƙasashen duniya, duk da cewa tsarin mulkin na samun tasgaro a wasu ƙasashen na Afirka. A ɓangare guda, ta ce Burtaniya za ta ba da haɗin kai ga Najeriya tare da ba da gudunmawar da ake buƙata wajen marawa wanda aka zaɓa a shekara ta 2023 a baya. Ta shaidawa manema labarai cewa wannan ne zuwanta na farko jihar Kebbi, kuma ta yi farin cikin ganin ayyukan ci gaba da Gwamna Atiku Bagudu ya yi a jihar. Ta ƙara da cewa da yadda ta ga jihar, Burtaniya za ta haɗa gwiwa da gwamnatin jihar tare da zuba hannun jari a wasu ɓangarorin na jihar. Daga ƙarshe, sarauniyar ta godewa 'yan Najeriya kafataninsu da kuma yin ta'aziyar mutuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu da kuma taya Sarki Charles na uku murnar samun hawan kujerar da ya daɗe yana jira. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Barkanku da jimurin sauraron wannan tasha North Media 24. Ku kasance da mu wani lokacin.